Makauniyar hanya kashi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Umma tana shiga falo wayarta ta ɗauka tare da kiran layin Harun. Daidai lokacin kuwa Harun na tsaye bakin gado yana ƙoƙarin cire kayan jikinsa. Hana kuwa ta takure guri guda tana kuka sosai tamkar ranta zai fita. Jin ringin wayar ya sa ya dakatar da shi tare da jan tsaki. Ya ciro wayar daga aljihun shi, ganin Umma ce ya ɗauka da sauri. "Hello Umma," ya faɗa cikin murya mai sauti. Ta ce, "Harun, duk inda kuke ku taho yanzu." "To Umma," ya amsa mata tare da katse kiran. Duba na ya ce, "Yau Allah ya tsirar da ke, amma dole na samu abin da nake so daga gare ki." Hawaye masu ciwo suka zubo min. Duniya ina zaki da mu? Tabbas duniya ta zo ƙarshe. Wannan wace iriyar makauniyar hanya ce wace ba ta ɓullewa? Da sauri na duro daga gadon tare da bin bayansa, ganin ya fita ko a mota ba wanda ya sake magana a tsakaninmu har muka kusa gida. Sannan ya dube ni ya ce, "Kamar yadda kika sani, komai sirri ne tsakanina da ke. Ko da wasa wani ya ji abin da harbe ki ba damuwa ta bace, kin sani." Ban tanka mishi ba bayan ajiyar zuciya da nake saki. Tabbas ina cikin tsaka mai wuya. Da haka har muka karasa gida. Yaya Harun ya sha faɗa gurin Umma akan fitar mu ba tare da sanar mata ba. Haƙuri ya bata sosai. Washe gari aka kira Yaya Harun kiran gaggawa wajen aikin su. Haka ya shirya ba wani shiri ya tafi bayan kuɗi da ya bar wa Umma, haka iya da baba. Har ma da mama ya ba su kuɗi sosai. Ni kuwa kuɗi ya bani ya ce na sayi waya da su saboda ya ringa kira na. To na amsa mishi, yana tafiya kuwa na jefa kuɗin a jaka, ban sake bi ta kansu ba. A ranar Dr. Salim ya zo gida domin duba ni kamar yadda ya yi alkawarin zai zo. A ranar na saki jiki kaɗan da shi ba irin jiya ba. Na lura shi mutum ne mai surutu da barkwanci ga fara'a. Lokaci ƙanƙani suka shaƙu da iya, iya ta gamu da irinta. Sosai suka yi ta hira da shi inda take sake nanata mishi irin matsalar Hana, duk da ya sani tunda shi likitan masu lalurar ne. Amma haka ya ta binta da zancen. Hana tun tana jin haushin shishigi na iya har ta fara ƙure ta. Ta ce, "Dr. Salim, ka rabu da iya, idan ka biye mata to sai ku kwana a nan kuna abu guda." Murmushi yayi ya ce, "Kar ki damu Raihanatu, ai muna tare da irin su. Albarkar su kawai muke nema." Jin haka iya ta washe baki ta ce, "Rabu da su yaro, ai haka suka raina ne suke min kallon mara hankali. Sai gashi kai lokaci guda ka fahimce ni, Allah ya maka albarka yaro." Amin kakata. Duk ƙoƙarin Dr. Suleiman na kada ya dara sai da ya dara. Yadda Hana ke dariya ya sa ya zuba mata ido sosai yake kallonta. Ita kuwa ta dage sai dariyar take har da ƙwalla, san bata lura ma da kallon da yake mata ba. Sai da iya ta kuma magana. "Dama ai kun raina ni, yo da nayi magana ke da Suleimani ko Harun sai ku hauni da dariya saboda ga marainiyar wayan ku ko? To mu ma a zamanin mu mun yi karatun nan da yafi naku." Cikin dariya Hana ta ce, "Ni dai iya ba da ke nake ba, balle ki kai ni gaba gurin baba." Iya taɓa baki ta yi tare da ciro goranta ta gutsira. Ta ce, "Kanki ake ji dai, ni babu ruwana." Sai a lokacin Hana ta lura da irin kallon da Suleiman Salim ke mata. Tashi ta yi da sauri ta fita, ya bi ta da kallo yana murmushi na jin wani abu na taso masa, wanda ya ji tun daga jiya a kallon farko da ya yi mata, gashi kuma yau ma ya sake ji. Sosai suka yi hira da iya kafin ya mata sallama ya fito kiran Hana yayi. Sannan suka kuma yin sallama sannan ya wuce. Tafiyar ya Harun sosai ta saka wa Hana natsuwa. A da idan ya zo tana murna da farin ciki, idan kuwa zai koma bakin aikinsa tana bakin ciki, amma wannan karan lamarin ya sauya salo. Har mamaki da takaici me ya Harun yake nufi da ita take. Duniya ta lalace, tabbas wannan wace iriyar rayuwa ce, wace iriyar makauniyar hanya ce wannan wacce bata da maɓalla. Yau a makaranta Nafisa bata zo ba, haka jiya ma bata zo ba. Muna zaune da Aisha. Ta ce, "Nafisa ko lafiya?" Na ce, "Ai kuwa kam, to Allah ya sa dai lafiya. Amma ke ba kina da waya ba, ki kira ta mu ji mana." Ta ce, "Idan na koma gida zan kira ta." Karatu muka ci gaba da yi domin san ba ma wasa da karatu. Bayan na koma gida da yamma, kasancewar Alhamis ce bamu da Islamiyya, kwanciya na yi ta yi abina. Sai dai hayaniyar da na jiyo ce ta sa ni miƙewa da sauri. Ai ina fitowa na dafe ƙirjina tare da zaro idanuwana. Wata budurwa ce ta zo da tsantsetsen cikinta, wai tana neman Kaftin Harun. Abin da ya firgita ne cewa da na ji wai cewa da na yi tana cewa abin da ya firgita ne jin cewa da na ji tana cewa wai cikin jikinta nashi ne. Umma tsiru tai tana kallon budurwar yayin da iya ta fara kuka. "Wallahi ƙarya kike wa jikana, dan kin ga ya zama mai kuɗi shine zaki zo ki masa sharri dan ki bata masa suna?" Ya Suleiman ne ya ƙaraso tare da cewa, "Iya kina da tabbacin ƙarya take?" Suke baki tai tana galla masa harara kafin ta ce, "I domin ina da shaidar jikokina. Kuma idan ta kuma cewa cikinsa ne sai na yi shari'a da yarinyar nan." Ta faɗa ta yi ciki fuwo abinta tare da jan hannuna muka shiga ɗakinta.
Waya ta ciro cikin takaici ta ce, "Rahane, da nomin kiran shi." Ba musu na amsa na kira lambarsa har ta katse bai ɗauka ba. Zan kuma kira sai ga kiran nashi, da alama daman bai ɗauka ba ne saboda bai so a ja iya kuɗi. Yana ɗagawa ya ce, "Granny na, ya kike?" Da sauri ta wafce wayar cikin damuwa ta ce, "Haruna, wata ce mai zubin zabiya ta zo gidan nan da katon cikinta, ta ce wai cikinka ne. Ka ji wani sharrafa. Mutane a duniyar nan ba sa so su ga mutum yayi abin arziki, yanzu sai a fara masa hassada." Shiru yayi na wani ɗan lokaci har iya na cewa, "Hello, hello," cikin irin maganar nan tata ta a dole ita sai ta iya abu. Kana ya ce, "Iya kawai ƙarya ce, kin san mutane ba sa so su ga kana gaba. Yanzu a fara ɗaura maka ƙarya domin a ɓata ka." Ta ce, "Ato, ai na san sharri ne Haruna, ba zai taɓa yin haka ba. To wallahi sai ta ci ubanta." Ajiye wayar ta yi ba tare da ta danna ba, ta ɗauki muciya ta yi ƙofar ɗaki. A waje kuwa bayan shigewar iyan, Umma ta dubi budurwar ta ce, "Yarinya, ki yi haƙuri, zan kira su na masa magana. Idan har cikin ki ya tabbata nashi, to tabbas zai miki duk abin da ya dace, ki yi haƙuri kin ji?" Cike da damuwa ta ce, "To Umma, nagode. Ki taimaka min, wallahi cikin sa ne, suna na Rafi'at. Yanzu haka maganar da muke yi iyayena sun kore ni a gida saboda wannan cikin." "To yanzu a ina kike zaune?" "Ina gidan ƙawata ne." Inda na kai ta yi cike da damuwa Umma ta ce, "Dan yau ka haife shi ne amma baka haifi halinsa ba." Ita kaɗai ta san irin baƙin cikin da take ciki a wannan lokacin, addu'arta da fatanta Allah ya sa cikin ba na Harun ba ne. Ba ta fata a ce ɗanta ne ya yi wa wata ciki a waje. Cikin damuwa Umma ta ce, "Ba ni lambar wayar ki zan kira ki." Wayar Umma Rafi'a ta amsa tare da sa mata lambar, sannan suka yi sallama. Tana fita sai ga iya da muciya. Tana ina hatsabibiyar ta shiga, gantalalliya mara mutunci. Duk abin da suka yi da kallo cike da mamaki, wa iya ce da muciya. Ita ko tsoron ta bige ta ba ta yi, ganin yaran zamani ba wai kunya ne da su ba. Sab za ta zage iya dan ba mai da'a bace ba. To wace ma da'a a yar da ta yi cikin shege, kuma ko kunya babu ta zo ta faɗa. Ya Suleiman kuwa a fusace ya fita, Umma ta ja tsuka a fili ta ce, "Wallahi an dai ci kunya, daman Haruna meye ba zai yi ba. Inda na gode wa Allah ni da ake wulakantawa, ɗana ne shiryayyen gidan, kuma ko an ki ko an so dole girma ya dawo kan shi." Iya ta zaro ido cikin fusata ta ce, "Zainabu, ni kike faɗa wa magana haka?" A'a baki yarda ba, dole ki ce haka mana. Yar babban gida gadon masifa da bala'i, idan jan magana ne ai ku ne sahun farko dama. To karewar ta ma ko shi yayi cikin seme, ai ba a kansa faru ba kuma ba a kansa za a kare ba. Ku ji min masifa ni Rahane, yau Zainabu har kin mance kanin ubanki Hashimu meye bai yi ba, mutum da har gidan karuwai ya buɗe saboda tambada. Sannan kanin ki Rufa'i ca nake mutum uku yana wa ciki kuma yana zaune daram, shi ko kunya shekarunsa kusan 50 ya ki aure baya ji, sai tambada da lalata 'ya'yan mutane. Sannan ganin maganar ba mai karewa ba ce, idan iya ce yanzu ta tono abin da kai ma kanka sai kanka ya kasa ɗauka. Dan fagen tonon asiri tana sahun farko. Umma ta katse ta da cewa, "Iya, dan Allah ki yi haƙuri." Ta ce, "Bar nan wanke ta tas, ita har ta yi wannan maganar wani. Ta manta da iyalan gidansu, tamfaɗa da baɗala a garin nan duk ba abin da ba su iya ba, to ki yi haƙuri ki bar maganar." Tsuka ta ji cike da takaici, mama ta shige ciki. Mama kuwa ji take kamar ta mazge iya dan takaici, wannan tonan silili har ina. Idanuwanta ne yayi ja sosai, yau da a ce iya ba surukarta bace da sun kwashi yan kallo, don wallahi sai ta yi mata dukan tsiya, sai dai ba damar hakan sanin matsayin iyan a gare su. Ta ja tsaki ya fi sau 20, ita dai Umma tuni ta shige ciki, zuciyarta na mata tsafi sosai. Tana shiga waya ta jawo tare da kiran lambar wayar Harun cike da zafin zuciya. Bangaren Harun kuwa bayan gama wayarsa da iya cikin tsananin fushi ya kira lambar Rafi'at, bugu biyu ta ɗauka. "Barka da yamma muradin zuciyata, baban bebi," ta faɗa cike da barikanci. Tsuka ya cike da takaici kafin cikin masifa ya ce, "Rafi'at, me kika kai, me ya kai ki gidanmu ne? Ke da duk abin da nace da ke baki yarda ba ko? To wallahi wannan zuwan kin jawo wa kanki." Sai kashe wayar ta sauran taron numfashin shi da cewa, "Haba kaftin, kai bai kamata ka min haka ba. Kai ne ka fara sani na da ya mace, komai ma na zamo silarka ne na zamo. Kai haƙuri mana mu dawo yadda muke, ka aure ni." "Wa zai aure kin?" cewar Harun cikin tsawa, ya faɗa cikin kuluwa. Ta ce, "Waye kuwa bayan kai? Kar ka manta Harun, kai ne ka lalata min rayuwata." Metsi. Wani dogon tsaki ya ja tare da katse kiran.
Huci yake ta yi saboda tsabar zafin zuciya, tabbas sai ya nuna wa Rafi'at kuskurenta tunda har ta iya takawa ta je gidansu. Sai juyi yake yi a katafaren falonsa a cikin barak ɗin. Su ko a lokacin to ko a lokacin ma tare yake da budurwa Kiristance sosai suke soyayya da Harun, tana son sa kamar za ta yi hauka. A gidansa take zaune tamkar mata da miji, haka suke rayuwa. Daidai lokacin ya ji wayarsa tana ringin, dubawa zai wa zai gani. Umma ce. Sosai kirjinsa ya buga, a hankali ya ɗauki wayar tare da amsa kiran. Harun, kai ne kama yarinyar nan Rafi'at ciki? Cikin zafin murya ya ji Umma na tambayar sa. Cikin raunin murya ya ce, Umma, kin san abin da ba zan iya aikatawa ba kenan. Sharri kawai take min, yanzu ma iya ta kira ni. Wata sanyayayyar ajiyar zuciya Umma ta saki a ɓoye ba tare da Harun ya ji ba. Sannan ta kuma cewa, Harun, idan ƙarya kaman duk ranar da na gano hakan sai ranka ya ɓaci. Ta katse kiranta. Zauna yayi da bas bisa kujera cike da takaicin Rafi'a, tabbas sai ta gane kuranta. Sai ya nuna mata ta yi babban kuskure na zuwa gidansu da ta yi bayan shi sam bai yarda cikinsa ba ne ba, ganin yadda take kula samari barkatai. Marbarta da karuwai, ita tana gaban iyayenta ne amma haka take kamar tinkiya. Ganin irin halin da ya shiga ya sa budurwar tashi matsowa kusa da shi. Da yake da Hausa suke maganar, ita kuma bata jin Hausa. Nan ta fara tausarsa da kalamai masu kwantar da zuciya. Sannan ta fara masa salo-salo kala-kala, nan da nan ya fara burkice mata, abinka da fitinanne dama. A can gida kuma Umma ajiye wayar ta yi cike da sanyin jiki, damuwarta ta ragu kashi 20 a cikin 100. Sai dai har yanzu ba ta da tabbas, ita ba za ta ce yayi gaskiya ba, ita ba za ta ce yayi ba, sannan ba za ta iya cewa bai yi ba. Ba wanda ya san gaskiya sai ta yi bincike ta gano gaskiyar al'amarin, sannan hankalinta zai kwanta. Ni ko da sallama na shigo cikin falon, Umma sai safa da Marwa take yi cike da damuwa, da alama ko sallamar da na yi bata ji ba, dan bata amsa min ba. Sosai take cikin damuwa da tunani, cike nima da damuwar na ƙarasa gabanta tare da dafa ta a firkice ta dube ni. Ganin ni ce sai ta saki ajiyar zuciya tare da zama kusa da ni, ta zuba tagumi. Ni ma zama ne a kusa da ita sosai, cikin muryata mai sanyi na ce, Umma, dan Allah ki saki ranki. Bana son ganin ki cikin damuwa. Numfashi ta ja kana ta ce, damuwa dole ce Hana. Yanzu idan cikin nan ya tabbata na malam ne, ina kike so na tsoma raina? Ta ƙara shi maganar cike da damuwa sosai. Na shiga tashin hankali domin yarda Umma ba ta son gani na cikin damuwa, ni ma ko kaɗan bana son na ga ta shiga damuwa. Bare tashin hankali irin har haka. Nan take ni ma damuwa ta bayyana a fuskata har da hawaye, domin zuciyata ta bani cikin ya Harun ne, domin da abin da ba abin da ba zai iya ba. Mutumin da ya so keta min mutunci a matsayina na kanwarsa, ciki ɗaya uba ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, bai ji tsoron Allah ba, to dan yayi wa wata bare ma me zai ji? Tashin hankali na ɗaya halin da Umma za ta shiga a lokacin da ta tabbatar da hakan. Idan ta tabbatar da hakan ga bare, to ina ga fani idan ta ji abin da ya shiga tsakanina da shi. Cikin alamar rarrashi da damuwa na ce, Umma, ki yi haƙuri dan Allah, ki kwantar da hankalinki, kar wani abu ya same ki. Girgiza kai ta yi a hankali ta ce, hankalina ba zai kwanta ba sai na gano gaskiyar al'amarin nan Hana. Na tsana a ci zarafin mata a cuce su. Wallahi idan har da gaske ne sai na tsaya wa yarinyar nan, na nuna masa tana da gata. Kallon mamaki nake wa Umma wacce ta gyara zama ta ce, tun farko ni ban so Harun yayi karatun soja ba, dan soja bala'i ne. Wallahi bana son soja, na tsani wannan aikin saboda sam halayensu ɗabi'unsu ba abin burgewa ba ne. Amma yaron nan ya nace shi da babanku da iya suka ce a bar sa yayi ra'ayinsa, amma ban so yi karatun soja ba sam sam ni kam. Na ce, to Umma, ya kika iya da kaddara wacce kowa da kalar tasa, komai fa muƙaddari ne kuma rubutaccen al'amari ne, dole kowa nasa ya same sa. Umma, ki kwantar da hankalinki, hakan ba za ta taɓa faruwa ba da yardar Allah. Bata kuma cewa komai ba, amma kai da ka kalle ta kasan akwai damuwa a tattare da ita. Haka na samu ne ta lallaminta har ta ɗan sanyi a ranta. Da dare ma maganar aka dinga yi a gida da baba ya dawo domin iya da maganar ta tare shi, inda ta ringa tsinewar Rafi'at da cewa ta yi wa jikanta shari har da hawaye. Dama kuka ita ba wuya yake mata ba, haka dai ta bata haƙuri da cewa zai yi bincike akai, domin yaran yanzu sun iya sharri kala-kala. Zan fito na je part ɗin iya kenan na ci karo da mutum. Baki zan buɗe na buga ƙara, na ji an rufe bakina da tafukan hannaye domin ba ƙaramin tsoro na ji ba. Gashi babu nefa, wayar iya ce na kunna nake haskawa. Ga 'yar banzan wayar ma ba wani haske sosai ba domin mai madanni ce.
A hankali na ɗaga kaina, jikina har rawa yake ganin bana ganin fuskar kowaye. Sai da na ɗago hasken wayar cikin tsoro, yayi Suleiman na furta a hankali. Sai yanzu yayi magana. Gaskiya Hana, ki rage wannan tsoron, kar ya zama miki matsala mana. Har lokacin wuyana bai daina lobawa ba. Ya shiga ciki ya fito, ya shiga ciki ya fito ba. Domin idan na tsorata haka yake min. Cikin turo baki na ce, gaskiya ya Suleiman, ka daina haka. Ba kyau fa. Murmushi yayi wanda har ina jiyo sautin sa ya ce, to Rahana, na daina. Kukan shagwaba na saka har ina buga kafata a ƙasa na ce, bana so ni dai, bana so. Kwaikwayar yadda na yi ya ruga da gudu, na bisa har falon iya. Muna shiga da gudu ta ce, subhanallahi. Me zan gani haka ni Rahane? Suleimanu, kana gardin ƙato da kai kake guje-guje kamar yaron goye? Ke kuma kin wani biyo shi tsumu tsumu kina gudu kamar zaki karye da wasu shegun kafafuwa kamar na yan bebi. Lokacin da ta hana an ta ji an fara sukar Suleiman, dariya ta fara yi, shi kuma ya ɗaura fuska, amma jin abin da iya ta ce mata sai ta ɗaure ta fuskar, yayin da Suleiman ya kwashe da dariya. Cikin cono baki ta ce, wallahi kafafuwa na ni ba na yar bebi ba ne ato. Ya Suleiman ya sake shekewa da dariya ya ce, haba yar bebi, me yayi hakan? Katse shi ta yi da hanyar sakin kuka, da sauri ya dawo kusa da ita yana ba ta haƙuri. Iya ta ce, ku dai ku ƙarata, ni na fi ƙarfin ku. Ki bani wayata kuma tunda ba gadon ki a ciki ko? Cike da masifa Hana ta ce, ai ke ma wayar ba ke kika siya ba, baba ne kuma ubana ne. Baki da gadon sa ai. Rike baki iya ta yi ta ce, yau kun ji bin fitinanniyar yarinya. Tunda ke ce kika haifa min shi ba? Mikewa ta yi ta ce, wallahi iya na fasa kwana da ke tunda abin haka ne. Gara na je gurin ummata. Mata fuska iya ta yi domin ita ce ta kira Hanar ta zo ta taya ta kwana. Shine ta ce ta ara mata wayar ta je ta sako kayan barci. Ganin hakan ne ma Suleiman zai yi ta Ganin haka ba abin da Suleiman zai yi kwaban da dariya, ya ringa sheka musu dariya ko yana tafa hannaye. An saurare, a nan za mu dakata. Ku jiraye mu a shirinmu na gaba.